Mata uku ne a duniya tangane ga aure. Ko dai wacce take da auren, kaga ba za a sake ɗaura mata aure akan aure ba. Ko wacce ta yi auren, auren ya mutu ko mijin ya mutu, wannan ta zama thayyiba, wannan ta zama mutallaka, wannan za ta iya yin wani auren. Sai kuma wacce bata taɓa yin aure ba za ta yi aure. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mata biyu ake aurawa a duniya, ba a aurar da mai aure, shi yasa aka fitar da ita. To mara auren akwai wacce ta taɓa yi, akwai wacce bata taɓa yi ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗi kowace da ake aurar da ita. Yace albikir, sai fara da wacce ba taɓa yin aure ba. Albikiru tusta'azan, wacce ba taɓa yin aure ba in za a aurar da ita tusta'azanu. Me ma'anar tusta'azanu? Min al-izin. Tusta'azan, za a nemi izininta, shine ma'anar tusta'azan. Ista'azana yasta'azinu isti'izan, ka nemi izini, a nemi yardarta, a nemi permission ɗinta, a nemi amincewarta. Sai ce wa iznuha, tunda an san 'yan matan da akwai kunya, kafin kunya ta ranta da gudu ta san da dare mata, akwai kunya. So da aka sai ya ce to kunyarta alamar yadda ta ta shiru. Babanta ya kira ta, to wannan da ya zo ɗin nan ya kina so ko ya miki ko kun daidaita? Sai ta sunkuyi da kai ta shiru. To babanta ya gane me take nufi. Na yanzu ko ta sai a baba ina magana kan ma a soma, ai kan ma a soma baba. Yake to shikenan. Ko eh baba gaskiya ba matsala, wannan kan yayi da alama dai za a daidaita. To kaga sai ka ce to shikenan. Kaga akalla dai musulunci ya bata yancin zaɓen miji ko yancin amincewa da miji. Wato miji zai iya fitowa daga ɓangaren ta, ita ta amince da shi, saura amincewar uba. Ko ya fito daga uba, shi kuma uba ya nemi amincewarta. Kun ga kenan mutum biyu in musu amincewa babu aure, da wali da ita matar. Da yawa yanzu sai ku ga an yi aure ɗaya bai yadda ba, ki kawo wanda baya so ko ya kawo wanda ba kya so. Abin da yasa aka ce babanki shi ma yana so, ke ma kina so, saboda ai shi amana Allah ya bashi, kuma zai ɗauki amanan nan ya ba wani. Kin ga ba zai ba kowa ba. Don wani ke baki da gogewa, biki san rayuwa ba, wani zai iya zuwa ya je ya ɗauki wani application a waya ya dinga tura miki message iri-iri, ya rikita miki tunani da ƙwaƙwalwa, ya gaya miki maganganun da duk ƙarya ne, ya shirya miki fim, ya yi miki drama don ki faɗo tarkonsa. Ke sai ki ɗauka cewa haba baba, haffa kuka yaran nan, kukan mai kukan fim ne. Kin sa a fim ana kuka, a fim ana dariya, a fim ana tsufa, komai. Kai duk duniya ba abin da ya fi shirin fim ƙarya.